Wata kotun soja a Najeriya ta yanke wa sojoji huɗu hukunci kan laifin sayar da makamai da harsasai ba bisa ƙa'ida ba a Maiduguri, jihar Borno. Shugaban kotun, Brigadier Janar Ugochukwu, ya bayyana cewa uku daga cikinsu za a yi musu ɗaurin rai da rai, yayin da na hudun aka yanke masa shekaru 15 a gidan yari. A nan kuma, Babban Bankin Najeriya wato CBN ya rage yawan kuɗin ruwa zuwa kashi 27 daga 50 na cikin 100, abin da ya sa darajar naira ya ɗan ƙaru. A lokaci guda kuma, farashin ɗanyen mai ya tashi zuwa dala 67.82 a kowace ganga a safiyar yau Laraba. Daga ƙetare kuma, gwamnatin Chadi ta rattaba hannu kan yarjejeniyar sulhu da wata ƙungiya a arewacin ƙasar kan kawo ƙarshen shekaru na rikici kan rijiyoyin zinariya. Mai shiga tsakani Ibrahim Edeji Muhammad ya bayyana yarjejeniya a matsayin komawar zaman lafiya na dindindin. Daga wasanni, Liverpool na shirin bawa ɗan wasan tsakiyar Netherlands Ryan mai shekara 23 sabon kwantiragi a dogon lokaci. Arsenal kuma tana sha'awar sayan ɗan wasan gaba na Japan Takefusa mai shekara 24 daga Real Sociedad a kasuwar 'yan wasa ta Janairu. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.